وعلى آله ودعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. باك أنواع السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan rana ta Juma'a, daren Asabar, yau 11 ne ga watan shida, watan Jumada al'akhira, bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wasallama daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda kuma ya dace da 13 ga watan 12, hijiran miladiya 2024. Ci gaba da karatunmu na littafin Sunan Abi Dawud daga wannan masallaci namu mai albarka, masallacin Miyatti da ke wannan unguwa ta Bolari a nan cikin garin Gombe, fadar jihar Gombe. Muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara wannan gari namu albarka da sauran garurukanmu gaba ɗaya. Idan ba a manta ba, satin da ya gabata muna cikin hadisi na 142, haka ne ko? Cikin babi na 55. Wannan kuma yau shi ne darasinmu na 21 insha Allah. Kafin haka akwai tambaya guda ɗaya wanda wani ɗan uwa ya aika min da shi ɗazu, duk da ba shi da alaƙa da karatu, amma yana da alaƙa da maganar da muka yi satin da ya gabata dangane da abin da ya shafi sake hannu a sallah. Na ce babu hadisi da ya inganta ko ɗaya ko daga annabi sallallahu alaihi wasallam akan annabi yayi sadalu. Sadalu shine haka a sallah ko ba an yi kabbara. Wanda kuma muka ce in mutum ya sallah, sallan shi ta yi ko ba ta yi ba? Muka ce sallan shi ta yi, haka ne ko? Duk mun tashi mun ga iyayenmu suna sadalu ai, ko ba haka ba? Yawa, saboda sadalu shine fatawan da da yawa daga cikin malaman malikiya suke kai, musamman malikiya ta ainihin da ta zo mana daga Misra. An gane ko? Kunna malikiya akwai ta Andalus. Andalus shine Spain kenan. An gane ko? Daga Spain har abin da ya zo zuwa Magarib. Idan an ce Magarib, wasu suna ɗaukan Morocco. In an ce Magarib, ya shafi Morocco, ya shafi Algeria da Tunis da wani ɓangare na Libya. Ina fata an gane, su ake cewa Magarib. Sannan akwai kuma Biladi Sudan. Biladi Sudan shine abin da ya shafi ƙasashen West Africa. To ga Abdurrahman bin Qasim daga cikin manyan ɗaliban Imamu na Malik, shi ba Misire ne. To shi ya ba da fatawan ai sadalu a sallah, sake hannu a sallah. An gane ko? To da ya ba da wannan fatawan, to shi sa malikiyan Masar da ta iyo mana nan sai suke fatawa da suke hannu a sallah. Imamu na Malik, Allah ta'ala ya mishi rahama, an ci yayi sadalu a sallah, amma duk manyan-manyan ɗaliban shi sun faɗi dalilan da ya sa ya sadalu a sallah a ƙarshen rayuwar shi. Yana alaƙa da rashin lafiya. Ina fata an gane. Amma sai ka duba abin da ya rubuta cikin littafin shi na Muwaɗɗa, da shi za ka yi aiki. Kun fahimci wannan abin da kyau? Yasa dan ka ɗauki Sheikh Ibn Fodiyo, Allah mishi rahama, idan ana maganar wani aƙida ya rayu a kai, tunda ni ban san shi ba, kai baka san shi ba, sai mu duba littattafan da ya rubuta. Shine raba gardama. Ina in ka karanta littattafan da ya rubuta zaka gane tabbas Ibn Fodiyo yayi Qadiriyya, ɗariƙan Qadiriyya. Sai ta ce tsohuwar ɗariƙa da ake kafin Tijjaniya ta zo. Tijjaniya ma sabuwa ce. Ina fata an gane. To amma a ƙarshen rayuwar shi ya bar wannan ɗariƙan, littattafan shi kuma sun ishara zuwa ga wannan. Kun fahimci wannan abin da kyau? To sai ya ƙoƙarin kawo cewa malaman malikiya wani ya ce kaza, wani ya ce kaza, amma duk wanda ya ce kaza ɗin babu hadisi a kai. To sai ya kawo hadisi guda ɗaya wanda shine ƙololuwan hujjar su dama. Imam Tabarani ya rawaito wannan hadisin cewa wani ya ce na ga annabi alaihi salatu wassalam ya yi kabbaran harama. Da ya kabbaran harama sai ce wani lokaci nakan gan shi yana sake hannun shi, wani lokaci kuma yana alƙabdu. Kun fahimci wannan abin da kyau? To Ibn Hajar al-Asqalani, shugaban malaman hadisi kenan, Idan aka ce Ibn Hajar, shine Ahmad ibn Aliyu ibn Hajar al-Asqalani al-Misri. Imam al-Albani, Allah mishi rahama, ya ce tunda Ibn Hajar ya bar duniya har yau ba a yi malamin hadisi kamar shi ba. Kuma nan kowa ya yarda, da Ahlus sunna da yan dariƙa da kowa da kowa. Kun fahimci wannan abin da kyau? To shine mai sharhin Fathul Bari, sharhin Bukhari, wanda Bukhari ba shi da sharhi a duniya sama da wannan. Sai ya ce idan muka kaddara ma hadisin ya inganta, ai dama in kai kabbaran harama za ka sauke hannunka kafin ka dawo da su. Ina fata an gane. Yace shine abin da hadisin ke nufi, amma suna ce masa a wajen malaman balaga tasliman jadaliyan, ka sallama wa mutum saboda ka ƙure shi a wurin musu, ba dan irin mun ji hakan ne amma kuma abu kaza. To sai suka ce in hadisin fa ya inganta kenan, balle ma hadisin bai inganta ba. An gane ko? A cikin sanadin hadisin akwai wani ana ce da shi Al-Khasib ibn Jahdar. Ku riƙe wannan sunan da kyau, Al-Khasib bin Jahdar. Kha, ina fata an gane, kanan sib sadin ne da ya'un da ba'un, bin Jahdar da jimun da ha'un da dalun da ra'un, Jahdar. To shi wannan mutumin duk malaman hadisi kaf sun ce makareci ne, ko shi rawaito hadisi. Kun fahimci wannan abin da kyau? Khasib bin Jahdar, Imam Bukhari ya ce kazzabun. Me ma'anar kazzab? Ba makareci ba ne ba. Al-kadhib shine makareci, al-kazzab mai yawan ƙarya, shi tantirin makareci ne kenan, shine ma'ana al-kazzab. Al-kadhib makaryaci, amma wani lokaci yakan yi gaskiya, amma kazzab, Imam Bukhari ne kira shi da wannan suna. Akwai daga cikin manya-manyan malamai, akwai Shu'uba, Imamu Shu'uba, yana ana ce masa Amirul Mu'minin fil hadis, ya ce wannan makaryaci ne. Akwai Yahya bin Sa'id al-Qattan, shi ma ya ce makaryaci ne. Sai Imamu Zuhri da sauran manya-manyan malamai, sai Ibn Hajar, Ahmad ibn Hanbal ya ce wannan bai kamata ma a rubuta hadisin shi ba, ya ce la yuktabu hadithuhu. Ina fata an gane. Imam Ahmad ibn Hanbal ke wannan magana. Yahya ibn Ma'in, shi ma daga cikin manyan malaman hadisi, ya ce makaryaci ne, ya ce lahu ahadith manakir, yana da munanan hadisai. Hadisan nashi na ƙarya an tattara su ma guda 10 ne, shi bai da hadisin gaskiya ko guda ɗaya. Ya rawaito hadisan ƙarya guda 13 ko 14. Kun fahimci wannan abin da kyau? To shi da wannan hadisin kan ya jima a gidan tarihi a wurin malaman hadisi. Kun fahimci wannan abin da kyau? To shi yasa matsala ce wacce in dai a ilimi ne ba za ka iya kare ta ba, sai dai ka kare ta da son zuciya. Kun fahimci wannan abin da kyau? Inda za a tattauna babu zage-zage, babu ta da jijiyan wuya, qala Allahu qala rasuluhu qala sahabatu, to nan da shekara 100 ba za ka iya kawowa ba. Ina fata an gane. Wannan shine abin da sa shi muka tashi muka gani a nan, saboda ɗariƙan Ƙadiriya sake hannu ake a sallah. Shi yasa da Tijjaniya suka zo, su kuma haka suke sallah. Ina fata an gane. Shi yasa ake rigima tsakanin yan kabalu da yan sadalu. Ai ba rigima bace da Ahlus sunna, rigima ce tsakanin Ƙadiriya da Tijjaniya. Su Ƙadiriya sun ce a sake hannu a sallah, su kuma Tijjaniya suka ce a ɗora hannu a ƙirji. Kun gane wani abin da kyau? Shi yasa Sheikh Ibrahim Inyas yana cikin wanda ya tallata qabdu a kusan ƙasashen nan, ya ce kowa ya ɗora hannun shi a ƙirji, wancan sallar yan bidiya ne. An gane ko? Shi yasa ba za ka taɓa ga Sheikh Ɗan Rubuce yana sallah ya sake hannun shi ba. Ina fata an gane. Ko Sheikh Ibrahim Salih Al-Husaini, duk waɗannan manyan malaman Tijjaniya haka suke sallar su. Ina fata an gane. Kuma wato ga wanda yake zuwa hajji ko umra, zai wahala ka ga fararen nan suna sallah, ya kaga miliyan baka ga guda ɗaya ba. Rigima ce tamu ta nan. An gane ko? Wani ya gani ma mamaki zai, ya kana sallah haka, in dai ba ya karanta ba ya san akwai masu yi, sai ga ya ga wata sabuwar sallah kuma. Ina fata an fahimta. Kuma kaga dai in ka je aikin hajji zaka ga yawan baƙaƙe cikin farare kaman jifa jifa za ka ga mu, sai ka ɗauka mun fi kowa yawa.
Amma ba mu fi 1% na mutane ba. Ina fata an gane. Allah ta'ala ya sa mu dace. A taƙaice da wannan shine amsa wannan bawan Allah. Allah ƙara mishi ƙoƙarin bincike kuma. قال المؤلف رحمه الله تعالى: قال حدثنا قتيبة بن سعيد في آخرين. مالك قتيبة بن سعيد يا رويتو إن جاء أبو داود يا بامو لاباري في آخرين. Muka ce ma'anan fi akharina ɗin nan fi jama'atin akharin, cikin wasu taron mutane. Bi ma'ana malamai da yawa ne suka ruwaito ya ruwaito hadisin daga wurin su, sai ya ɗauki na Qutayba sai ya kawo. Qalu, suka ce haddasana Yahya ibn Sulaimin. Mun faɗa wancan satin, saduqun sayyul hibzi, al-kutub sita duk sun fidda hadisin shi. An Isma'ila bin Kasirin, daga Isma'il dan Kasir, an Asim bin Laqit bin Sabra. Shi wannan Isma'il ibn Kathir, malaman al'arba'a sun fidda hadisin shi, sai Bukhari cikin Adabul Mufrad. Haka shi ma Asim bin Laqit bin Sabra, an abihi, daga baban shi Laqit bin Sabra, duk al'arba'a sun fidda hadisin su. Kala ya ce kuntu wafid banil muntafiqi, na kasance daga cikin wafid na banil muntafiq. Mun faɗa wancan satin, an ce banu wane ana nufin me? An ce banu wane, me ake nufi? Zuri'an wane ko kabilan su wane. Ina fata an gane. To almuntafiq din kaka ne na waɗannan al'umman da suka taho wurin Annabi alaihi salatu. In an ce alwafid, wanda aka aika, alwafdu shine jam'in su, jam'u taksir ne. Ina fata an gane. Kusa akwai jam'u taksir ko? Arama, menene jam'u taksir?
Wanda yake da yawa.
Aba alarama, ba jam'in tajwidi ba ne ba. In an ce akwai jam'u muzakkar as-salim, akwai jam'u muannath as-salim, akwai jam'u taksir. Jam'i haka suke. In aka ce muslim, idan zaka jam'in shi kawai zaka a gaban wannan minjayen ko mi'ara din ko mimun, zaka ƙara wawun ne kawai da nunu, ka ce muslimuna. Kaga muslim din baka canja shi ba, gaban shi ne ka ƙara wasu harufa guda biyu. Ko kuma ka ƙara ya'un da nunu, ka ce muslimina, shine jam'u muzakkar as-salim. To in aka ce jam'u taksir, shine jam'in da mufrad din an canja fasalin shi. Kaman baitun, ya ka ce buyut, ka canja fasalin shi. Kun fahimci wannan abin da kyau? Kamar ka ce a misali a masjid, ka ce masajid. Kaga ba za ka ce ba masjid masjiduna, can ba larabci kake ba. Inda ce masjiduna ya zama jam'u muzakkar as-salim. Ina fata an gane. To shi wannan alwafid, shi Laqit bin Sabra, shi sahabi ne. Yace na kasance ni ne jagoran wannan tawagan da aka aika su Madina don su tattauna da Annabi ko su gan shi ko su masa tambayoyi alaihi salatu wassalam. Shine ma'anan wafid. Aw fi wafdi banil muntafiq, ko kuma ba shine jagoran tawagar ba, amma dai yana cikin wannan tawaga. Ko kwanton daga mai ruwaya ne, ba daga shi mai maganan ba. Sai ce ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, an aike su Madina zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Falamma qadimna ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, ya ce da muka ainihin iso Madina wurin Annabi alaihi salatu wassalam, falam nusadifu fi manzilihi, sai aka yi rashin sa'a ba mu same shi a gida ba, Annabi ya fita. Wa sadafna Aisha ta, sai muka samu Aisha Ummul mu'minin, uwar mummunai. Na faɗa wancan satin, duk mata Annabi sunanta Ummul mu'minin, uwar mummunai. Ina fata an gane. Allah ne ba su wannan title din. Yace annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Yace matayen Annabi iyayen mummunai ne. Idan ka ce ba babarka bace, dama kai ba musulmin kirki ba ne ba. Ina fata an gane. Haka wani ya ce Nana Aisha ita ba uwarsa bace ba, sai aka gaya mata, ta ce ai ba ƙarya yake bai, ni suna na uwar mummunai. Ina fata an gane. Ta ce kar kowa ya damu, ni ba uwarsa bace ba. Allah ya ce wa azwajuhu ummahatuhu, mata Annabi iyayen mummunai ne. Ya fidda kanshi kenan ko? Kala, sai shi mai magana ya ce fa amarna Bi khaziratin, sai aka yi umarni a shirya mana khazira. Aka umarni da aka kawo mana khazira. Menene khazira? Mun faɗa wancan satin, shine gwatan nama ko? Yawwa, muka ce wanda ake yin shi a da kafin zuwan Tinubu ko? Shine za a samu nama ne a yanka shi ƙanana ƙanana, an gane ko? Sai a zuba shi a cikin ruwa, a zuba duk kayan haɗi. Sama Isa bai da lafiya, na ga yana ta kallo na. An gane ko? Kamar romo ko abin nan. To idan abin naman ya dahu da wannan ruwan, sai a kawo gari kuma a zuba, ko tsaki ko shinkafa, inda dai ka san akwai gwatan tsaki, akwai na shinkafa. To shi wannan gwatan nama ne, to shine khaziratin. An gane ko? Ta ce fasun, ya ce fasuni atlana, sai ainihin aka shirya mana wannan gwatan, shine khazira. Wa utina bi qina'in, sai aka zo mana da ainihin wani mazubi. Mun faɗi kina wancan satin ko? Walam yaqul Qutaybatu alqina, amma a ruwayin Qutayba shi bai ci alqina'u ba. Wal qina'u, malai ce malan qina'u at-tabaqu, wato wani mazubi ne fihi tamrun, da aka zuba dabino a ciki. Zaka ce mun ce kaman tangaran, irin tangaran na zuba abinci ɗin nan, shine at-tabaqu, kuma shine qina. Bayan sun gama cin abinci, sun ci gwatan nama, sun goge wuya, sai aka kawo musu kuma wani tangaran da dabino a ciki, shine at-tabaqu fihi tamr. Bayan sun gama ci kawai, sun maja'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai ga annabi ya dawo, ya zo shi. Faqala, yana zuwa da ya gansu, ya ga baki, sai ya ce: hal asabtum shay'an, shin kun samu wani abu kun ci? Matafiya, an baku abinci, an baku ruwa, an kawo shayi. Aw umira lakum bi shay'in, ko an yi umarnin a muku wani abu, ko an yi umarni a kawo muku wani abu? Qalu, suka ce: na'am ya Rasulullah. Qulna, suka ce: na'am, haka ne, an kawo mana ya ma'aikin Allah alaihi salatu wasallam. Kaga inda annabi ke tarban baki ko? Qala, sai ya ce: fa bainama nahnu ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam julusun, ya ce muna cikin wannan yanayi, muna zaune da annabi muna tattaunawa. Iz dafa'ar ra'i ghanamahu, kawai sai ga makiyayi ya ainihin koro dabbobi, shine dafa'a, ya dawo daga kiwo yana kora ainihin ganamahu, dabbobi shi. Alghanam su ne ƙananan dabbobi, tumaki da awaki. Yana kora su ilal murahi, zuwa ga ainihin ya sunan shi, matarka muka ce ko mai ranna tirke ko, inda ake tara su da yawa fa, inda suke kwana. Babu wani bahaushen gaskiya a nan ne? In an ce tike, ba wurin sai da dabbobi ba ne ba? Turaku. Ka san tirke ko ƙwaya ɗaya ne inda ake ɗaura dabba, tirke ne, da yawa kuma turaku. Amma ai wurin ba ɗaure su ake ba, wani za ka samu kawai kora su ake a ɗan kewaye gun har ana kunna musu wuta. Ku dai nemo su, shine almurah, wurin da ake ajiye dabbobi su kwana, da safe ake tura su kuma su tafi. Ina fata an gane, shine almurah. Wa ma'ahu sakhlatun, tare da shi wannan makiyayin kuma akwai sakhlatun. An ce sakhlatun shine jaririn akuya ko tunkiya, ina fa shine sakhla. Malamai suka ce kuma la farqa baina zakar wal unsa, ko mace ne ko namiji duk sakhlatun ne. Wannan tawun din, ka san akwai almu'annas bil ma'ana, haka ne ko? Akwai almu'annas lafzan, akwai almu'annas lafzan wa ma'anan. Dama mu'annas a larabci kashi uku ne. Sunan mace kenan, za a yi samun suna na mace kuma mace ne. Za a samu suna na mace a lafazi amma sunan namiji ne. Za a samu kuma sunan da bai nuna mace ba amma ma'anan shi mace ne. In ka ɗauki kamar misali Hindu, kalmar Hindu suna ne na mace, amma a larabci ba shi da alamar da ke nuna mace ne a lafazi, sai dai a wajen ma'ana. Aishatu, Hafsatu, Ruqayyatu, duk wannan suna ne na mace lafzan wa ma'ana, a lafazi da kuma ma'ana. Ina fata an gane. Amma Talhatu lafazin na mace ne amma sunan namiji ne. Ko Hamzatu, ina fata an gane. To shine ko Bakrata, Laraba suna da Bakrata. To duk abin da ta'un ya shiga yana nuna mace ne, imma lafzan wa ma'anan ko kuma ainihin a lafzan kawai. To shine sakhlatun, suka ce sunan jariri ne na akuya ko tinkiya, mace ne ko namiji.
Ta yi arun yana kuka saboda sabon aihuwa ne ya riko shi, kila a wurin kiwo aka haife shi kenan ko. Ta yi yana kuka, faƙala, sai annabi ya ce alaihi salatu wassalam, ma wallatta ya fulan, ma wallatta ya fulanu. Nan fassarar da zaka mishi, me aka aifa maka ya wane? Shi ya kira sunan mai kiwon, amma mai ruwayan bai faɗi sunan, ya ce ya wane, ya fulan. Shi yasa wacce take kula da masu aihuwa ake ce mata almuwallida da Larabci, almuwallidatu. An gane ko? Na asibiti ne ko na gida ne, ungozoma kawai almuwallida sunanta. Namiji ba, Malam Jamilu, shi na almuwallid. An gane ko? Almuwallid. Yanzu kamar ɗaliban school of nursing za ka ce musu almuwallidun. Ina fata an gane. To shi na a nan da ya ce ma wallatta ya fulanu, saboda shi makiyayin shi ya tsaya a koyan ta aihu, to sai aka jingina aihuwan zuwa gare shi. Kun fahimci wannan abin da kyau? Kala sai ce bahmatan, an haifa mana jaririya mace. Kala sai annabi ce fazbah lana makana hashatan, to madadin wannan wacce aka aika to ka yanka mana wata akuya, inda an samu karuwa to yanka mana wata akuya. Sun maƙala, sai mai ruwa ya ce la tahsibanna, sai annabi ya ce kar ka yi zaton, walam ya qul la tahsabanna. Mun faɗa wancan satin ko, da kalman ya hasibu da ya hasabu duk ma'anansu ɗaya. Ina fata an gane. Kuma kowace akwai ruwaya ta Qur'ani, ya hasibu anna malahu akhlada ko ya hasabu anna malahu akhlada. An gane ko? Haka nan kamar maliki da maliki, wa maliki yawmiddini rawihi nafi ko Nasiru, afwan, rawihi Nasiru. To sai ce la tahsibanna, annabi sai ce kar ka yi zaton, walam yaqul la tahsabanna, annabi bai yi amfani da fataha ba, wato yana so jaddada maka haƙiƙanin yadda annabi ya faɗa. Saboda me? Saboda hatta wajen magana ko da zai ba da ma'ana iri ɗaya, ana so ka faɗi irin lafazin da shi annabi ya faɗa. Yanzu dan Allah yan uwa, idan wurin magana ba a so ka canja lafazin annabi, na wurin ibada kuma min babi aula kenan. Hatta idan annabi ya ce wane zo, to a wurin sahabbai bai halatta ka ce annabi ya ce wane yaka ko wane taho, a ce a ba haka annabi ya ce ba. Annabi ya ce wane zo, ba fa ibada ba ne, magana ce. To kar ka canza lafazin da annabi ya faɗa. To ina ga wurin ibada kuma, gana annabi kai ma ka ce gana ka, gana annabi gana shehinka, gana annabi gana waliyinka. Kaga a dole akwai kwashan maka wannan abu. Ina fata an gane. Ke yasa alfaza zai ce fada kullu qaulin inda qauli Muhammadin fama amirin fi dinihi ka mugamiri. Ka ƙyale duk wata magana yan ce maka ga magana annabi alaihi abdulus salatu wa atammu taslim. Yace babu mai ganganci kamar mai ba da umarni cikin umarnin manzo Allah sallama. To sai ya ce la tahsabanna anna min ajlika dhabahnaha. Annabi ce la tahsibanna, kar kai zaton anna min ajlika dhabahnaha, saboda kai muka yanka ta. Wani ne da ji an yanka akuya sai fara murna. Ina fata an gane, annabi ya ce a yanka akuya kawai sai fara murna. Sai ya ce a kar kai zaton fa saboda kai ne ce a yanka. An gane ko? Sai ce lana ghanamun, ai mu muna da dabbobi, dan dabbobin na annabi ne. An gane ko? Mai kiwon annabi ke wa kiwo. Muna da dabbobi mi'atun guda 100, la nuridu an tazida, amma ba ma buƙatan ɗarin su ƙaru. Ina fata an gane. Kaga wanda suka yi duniya saki uku kenan ko? Laraja tafiya. Annabi yawo duniya saki uku ne shi. Dabbobin shi guda 100 baya yadda su ƙaru. Sai ce fa idza wallada ra'iya bahmatan, idan wata dabba ta aifa mana jaririya ko jariri, zabahna makanaha shatan, sai mu yanka wata akuya a madadin wacce aka haifa. Kaga ɗarin ba zai ƙaru ba kenan. Ana aihuwa sai a kamo ta a yanka, ba za a yadda su zamo 101 ba. Ina fata an gane. Alaihi salatu wassalam. Ke yasa ya ce wai mali walid dunya, ya ga Sayyidina Umar, ya ce me hada ni da duniya ne kuma Sayyidina Umar? An gane ko? Sai Sayyidina Umar ya ga annabi yana kwance akan taburma, taburma irin na ya sunanta, na kaba, taburman kaba. Da ya tashi baccin rana yake, sai Sayyidina Umar ya ga shatin taburma a jikin annabi.
Sai ya ji duk ba daɗi. Ya Rasulullahi, ga sarakunan Farisa da Rum da manya-manyan gine-gine, kai kana kwanciya kan wannan? Sai ya ce, ya Umar, mali walid duniya. Ya Umar, me haɗa ni da duniya kuma? Ya ce ni misali na da wannan duniyan kamithli rakibin, kamar misalin mutumin da ke kan raƙumi ne yana tafiya, ya tsaya a gindin wata bishiya don ya huta, ya kuma ci gaba da tafiyan shi. Zai ɗauki wannan inuwan wurin zaman shi ko kaɗan? Ɗan hutawa zai na 'yan mintuna. An gane ko? Ya ce to ni haka na ɗauki wannan duniya, kuma ina yake yanzu? Baya nan. To haka kowa, kai duk abin kai munafurcin, kai baƙin cikin, kai hasadan, sai ka mutu. Kai ta ƙulle ƙullenka, ba ka so ka ga wani ya ci gaba, kana baƙin ciki. Ina fata an gane. Ko kuma ka karya wanda za ka karya don kai ka ci gaba, ka ci gaba kuma ka mutu. Ina fata an gane. Ka ɗaure wannan, ka kulle wannan, ka taka wancan dan kana da iko na mulki ko na matsayi ko na kuɗi, wallahi tallahi za ka zamo tarihi. Ina fata an gane. Shi yasa kaga Algarmaɗi yake cewa, wa aina ma hazahu Qarun min zahabin, wa aina adun wa shaddadun wa qahtanun, qadaw ala kulli amrin la maradda lahu, hatta qadaw fa ka'anna alqawma ma kanu. Yace kuma ina manya manyan sarakuna da aka yi a Farisa da Rum, ina su Karuna, ina su Shaddadu, ina su Qahtan, sun zamo tarihi, babu su. Yaushe ne nake faɗa wurin tafsiri ne ko? Idan ka je Luxor a Misra, wurin tafsiri ne, kaga gine-ginen da Fir'auna suka yi, za ka yi mamaki. Sun gama gine-ginen kuma sun koma ga Allah. Ina fata an gane. Haka kai ma za ka yi gine-ginen kuma ka koma ga Allah. Kai duk abin da za ka yi, kuma mulkin sai ka bar shi, ko ka sauka, ko a sauke ka, ko ka mutu, ko tenuwan ka ya ƙare. Ina fata an gane. Kuma sharrin mulki shine, yanzu ka ɗauki kaman gwamnoni waɗanda suke teniyonsu na ƙarshe, irin ka ce gwamnan wancan garin, an gane ko? Duk rashin mutuncin da yake yi yanzu, daga nan zuwa shekara 2 da ya rage mishi da watanni, wallahi damuwan da yake ciki ya fi shekaru 6 da ya ji daɗin su. Yana da damuwa na wa zai gaje shi, wanda zai rufa masa asiri. Shi yasa ayin takararsa kaca kaca, ya ce wannan kai zan bawa, kai ma kai zan bawa, kai ma, bai san wa zai bawa ba har yanzu. Munafunci ne. To yana da wannan damuwar, wallahi bai san wa zai bawa ba, yana so wa zai ba shi rufa masa asiri, to babu. Na biyu, yana tunanin EFCC da ICPC. Ina fata an gane. Yana tunanin kuma yana son takarar sanata na yankinsu, ya za a iya samu? In bai samu ba, ya zai samu minista? An ruɗe yake wallahi. To babu shi babu jin daɗi har mulkin ya ƙare. Kuma yanzu shekara 2 nan yana cikin damuwa da firgici da tashi hankali, yasa yake jin haushin kowa. Abokin mutuwa yake nema. Ina fata an gane. Allah sauwaƙe. Ƙala ya ce, ƙultu ya Rasulallah, sai na ce ya ma'aikin Allah, inna limra'atan. To an gama tattaunawa, an gane ko? An ci abinci, an sha abin sha, sun ga an yanka akuya, an musu bayanin dalilin yanka akuyan wanda a ciki akwai wa'azi. Ƙala, sai shi sahabin ya ce, ƙultu, sai na ce ya Rasulallah, ya ma'aikin Allah alaihi salatu wassalam, inna limra'atan, ya ce lalle ne fa ina da mata, wa inna fi lisaniha shay'an, amma matan nan fa akwai ta da harshe, cikin harshen ta akwai wani abu, ya'ani abin da yake nufi albaza'atu. Kai daga jin albaza'atu ka san ma'anar shi, alfushi kenan, wato harshen ta yadda ka san reza, ka faɗi ne ta faɗi 10. Ka san akwai irin waɗannan matan, ba mutunci ba mutuntawa, an gane ko? Kuma ita ba ta kuskure, she's always right. Ina fata an gane. Wani ne wai suna, ina karanta, suna waya da matan shi, sai yake cewa wane, idan aka biyu da uku in aka tara nawa ne? Sai ya ce biyar. In aka ƙara tara su da biyu ba, ya ce bakwai. Ce mata ta wata ce takwas ne. Muna ta musu, ya ce a'a, ina ga dai kuskure ne, amma dai bakwai ne.
Ita amma matan kana ta samu matsala ko? Sai ce amma fa kana hands free. Ya ce a ina ganin fa takwas ne, mu ne muka yi kuskure. Kala sai annabi ya ce faɗalliƙa idan, in dai abin da ka faɗa haka ne, matanka harshenta kamar reza, to kawai ka sake ta mana, in ji annabi. Amma ba ina fata an gane, alaihi salatu wassalam, kai kar ka ba wani shawaran ya saki matar shi. Ina fata an gane, in dai ba ɗan da ka haifa ba, shi ne kake da iko da shi ka ce sake ta in ni na haife ka, in kana da dalilin da shari'a za ta karɓa kenan. Kila ba ta sallah, kila tana cin mutuncin mahaifiya, kila ina fata an gane ba ta da mutunci, ina fata an fahimci, tana dai abin da shari'a za ta karɓa, ba kawai haka kawai, ina fata an gane, babu dalili ba. To amma annabi zai ce kowa ya saki matar shi. Ke sa Abdullahi bin Umar ya auri mata, yana son ta tana son, sai na Umar ya ce ka sake ta. Ana cikin honeymoon. Sai na Umar ya ce ka sake ta, Abdullahi ya ce zan sake ta. Washe gari shiru, ka sake ta, ya ce zan sake ta. Sai je ga annabi, ya Rasulullah, na auri mata ina son ta tana suna, babana ya ce in sake ta, Umar ya ce ka sake ta. Ina fata an gane. Sai dawo ba ta takarda. Wata ran kuma ya sake wata, sai na Umar ya ce to yaron nan fa ya sake mata, ya ce ka ce dawo da ita. An gane ko? To da umarnin annabin wajibi ne abi a cikin komai. Shi in ya ba da umarni ba a tambaye shi dan me. Wani sahabi ya ce na rantse da Allah ya Rasulullahi, inda ga tekun nan zaka ce mu shiga za mu shiga, ba za mu ce maka me yasa ba, mun tabbatar in muka taka ruwan ba za mu nitse ba. Yanda suke masa biyayya kenan. Tamma an ɗauka a yi taro, a yi kiɗa, a yi rawa, a yi tsalle shi ne sa annabi, wallahi ba shi ba ne ba. Ina fata an gane. To skala sai ya ce shi mutumin, qultu sai na ce ya Rasulullahi, ya ma'aikin Allah, inna laha suhbatan, ai mun jima da ita fa matan nan. Kaga baya so ya sake ta kenan. Inna laha suhbatan, ai mun jima da ita, wali min ha waladun, kuma fa muna da yaro har mun aihu. Qala sai annabi ce famurha, to kai mata wa'azi. Shine ma'anan famurha, yaqulu idha, ai ma'ana ka mata wa'azi, ka mata umarni da aikin da'a. Fa in yaku fiha khairun, in dai tana da alkhairi ita wannan matar taka, ka mata nasiha, ka ja aya, ka ja hadisi, fa satafa'al, za ta aikata. Ita kuma wata sharrin wata mace wani lokaci wa'azin naka ba za ta ji ba, idan ka jawo ayan ma za ta ƙarisa maka. Ina fata an gane. Amma in ka ɗauko wani malamin ta sai ta saurare shi kuma, ko wani kawunta, ko ina fata an gane, a bi dai duk hanyar da za a bi. Wani lokaci ba lalle ne kai wa'azin naka ya shiga ba. Fasataf'al wala tadrib za'inataka, ya ce kar ka daki matarka. Za'ina ita ce mata. Nan annabi yayi hani da dukan mata, ka darbika umayyataka, kamar yadda zaka daki baiwarka. Umayya tasgiri ne na ama, al'amatu baiwa, al'umayyatu shine yar karamar baiwa. Ka san larabci na da tasgiri, ina fata an gane. Kaman tasgiri sai dai ka ɗauke shi a turanci wajen abin da ya shafi ka ce positive da wanne ne ɗayan kuma compressive, a ba negative ba dai, da superlative, a ce da small da smaller da smallest, ina fata an gane. To shine wannan Umayya tasgiri, kamar ka ce smallest. To sai ya ce ai kar ka daki matarka kamar da zaka daki wata yar baiwa yar karama. Bi ma'ana annabi yana hana kwata kwata kar a daki mace kenan. Ce sa dukan mace ba za ka gane illan ba sai in ka kwatanta da kai in aka maka. Ya za ka ji aka daki kanwarka ko babanka ya daki babarka? Kun fahimci wannan abin da kyau? Da in kana so ka gane zafin abu ka kwatanta shi da kanka. Yasa annabi ke kar kwata kwata kar a daki mace, a dai mata wa'azi. Shi yasa da aka ce ma a dake su din ba duka ne ko idan da zaka daki namiji ba. Kun fahimci wannan abin da kyau? Akwai lokacin da shari'a ta ba da daman ai dukan, amma ba ka ware ka ta cibgar yar mutane ba, a ba shi ake nufi ba. An gane ko? Yace to fa qultu ya rasulullahi, sai na ce ya ma'aikin Allah, akhbirni anil wudu'i. Sai yanzu aka zo. Yace ka bani labari dangane da alwala. Qala sai annabi ya ce asbigil wudu'a, Ka kyautata alwala, wa khallid bainal asabi, ka tsatsefe tsakanin 'ya'yan yatsu, ka tsatsefe tsakanin yatsun kana alwala. Wa balik fil istinshaqi, ka kuma kai matuƙa wurin shakan hanci, illa an takuna sa'iman, sai dai in ka kasance kana azumi. Ga mai azumi ba a so ya shaƙi ruwa a hancin shi shaƙa mai yawa, ina fata an gane, sai dai shaƙa kaɗan. Amma in baka azumi, annabi ya ce ka shaƙi ruwa a hanci, ba kuma shaƙan da zaka jiwo kanka ciwo ba. قال حدثنا عقبة بن مكرم، عقبة بن مكرم، الإمام البخاري da النسائي su kaɗai ne ba su fidda hadisin shi ba. قال حدثنا يحيى بن سعيد القطان قال حدثنا ابن جريج قال حدثنا إسماعيل بن كثير عن عاصم بن لقيط بن صبرة عن أبيه وافد بن المنتفق أنه أتى عائشة فذكر معناه. Shine da hadisin da muka karanta. Kala ciki sai ce falam nan shab an ja'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yace falam nan shab bi ma'ana ai falam nalbas, ba mu zauna mun jima ba bayan mun gama cin abinci, an ja'a rasul, kawai ga annabi ya dawo. Bi ma'ana nan yana gaya maka da gama cin abincinsu da zuwan annabi ba a ɗauki wani lokaci ba, shine falan nan shab, ai ba mu zauna ba na tsawon lokaci, sai ga annabi ya dawo. Ya taƙalla, ya takaffa, waɗannan siffofi ne irin na tafiyan annabi alaihi abdullu salatu wa tammu taslim. Ya taƙalla, yana tafiya tafiya irin na maza, shine taƙalla. Idan annabi na tafiya babu yanga a cikin tafiyan shi. Ba so kana tafiya kana yanga kamar mace, kamar ɗan daudu, haramun ne. Haramun ne namiji na tafiya irin na 'yan daudu ko irin na mata. An gane ko? Annabi idan yana tafiya, tafiya yake da ka gan shi kaga namiji. Yana in ya taka ƙasa za ka je lalle wannan namiji ne, gab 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 haka yake tafiya, shine taqallau. Ina fata an gane. Ya takaffa kuma yana sauri kamar wanda aka tunkuɗo shi daga kan dutse, haka yake tafiya. Tafiyar maza kenan. Ko a yanzu idan kana ganin waɗansu manyan shugabanni haka suke tafiya, masu lafiya fa. Ba masu tangadi ba. An gane? To irin wannan tafiya shine tafiyan annabi alaihi salatu wassalam, tafiya irin na maza. Ce sa haramun ne, malamai suka ce namiji na tafiya, Allah ce inna Allah la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Al mukhtal shine mai yanga cikin tafiyar shi da takama, fakhur mai alfahari. Ina fata an gane. Ce sa ce wa qasir fi mashik waghdud min sautik inna ankara al aswat la sautul hamir. Bi ma'ana wa qasir fi mashika, idan kana tafiya samu alqasdu, ba tafiya irin na mata ba, ba kuma tafiya irin na mahaukata ba, ba tafiya kuma irin na masu layi suna tangadi ba, sai an masa allura, a kai tafiya irin na maza. Ina fata an gane. Shi yasa wani daga cikin masu abubuwa wajen su ga Afirka ta ci gaba, Amo Ibrahim, wani mutumin Sudan ne amma citizen in Britain ne, yana da wata gidauniya da suke ba da award duk shekara. Yake cewa yana mamaki Afirka, kaga mutum ya shekara 70 zuwa 80, kaga an fito ana ce ana so wane shugabance mu. Ice shugabance mu zuwa kabari ko ina zai kai mu? Yace bayan ga manyan ƙasashen duniya suna ba matasa suna shugabancin su, da waɗanda suke da nuclear power. Ina fata an gane. Amma ka ɗauko da kwakwalwar shi ta fara samun matsala, ka ce shi zai leading ɗinka to the grave kenan ko? Wa qala asidun makana khaziratin. A cikin wannan ruwayan sai aka ce asidatun a madadin khaziratun. Menene khazira? Shine abincin da muka faɗa ko? To sai a wata ruwaya kuma aka ce asidatun, an mana asida. In an ce asidatun shine gwatan da yake babu nama a ciki. Khaziratun kuma wannan gwatan naman da muka ba da siffan shi. An fahimci abin da kyau? Shine asida, gwatan da ba a zuba mishi ainihin nama ba. Ina ga gwatan irin wannan zamanin kenan ko? قال حدثنا محمد بن يحيى بن فارس قال حدثنا أبو عاصم قال حدثنا ابن جريج. Wannan Abu Asim Annabil kenan, malaman kutubu sita sun fidda hadisin shi. Bi hadha hadisi qala fihi idza tawadda'ta famadmid.
Babu takhalilin lihiyati. Mala ya ce babin da ke magana akan hukuncin tsatsefe gemu a wurin alwala. Malamai sun tattauna dangane da hukuncin gemu a wurin alwala. Ba su da saɓani a wurin wankan janaba, wajibi ne a wanke shi, wajibi ne. Ina fata an gane. Suka ce amma a wurin alwala fa, wasu malamai suka ce hukuncin shi kamar hukuncin gashin kai ne. A wurin alwala kai shafan shi ake ko? Suka ce haka shi ma gemu shafa shi ake, ba lalle sai an sa yatsu an tsatsefe shi an tabbatar da ruwa ya shiga ciki ba, kamar yadda wasu malamai suka faɗa. Yin hakan mustahabbi ne, ba wajibi ba ne ba kamar wurin wankan janaba. Ina fata an gane. Qala haddathana Abu Awanata, Abu Taubata, Abu Tauba Arrabi ibn Nafi sikatun. Qala haddathana Abul Malih. Wannan Abu Tauba din ya shahara da alkunyin shi Abu Tauba, amma sunan shi Rabi ibn Nafi. Malaman kutubu sita in banda at-Tirmidhi duk sun fidda hadisin shi. Al-Halabi, mutumin Halab. In aka ce Al-Halabi shine mutumin Halab. Halab shine a inda Turawa suke ce masa Aleppo a ƙasar Syria. Ina fata an gane. Wannan da Syria nan a sabuwa ta yanzu, an gane, ba Syria ta shekaran jiya ba, ta su Bashar al-Assad wanda Allah ya wulaƙanta shi. Qala haddathana Abul Malih, ya ce Abul Malih ya ba mu labari. Abul Malih sunan shi Hassan bin Umar. Abu Dawud da An-Nasa'i da Ibn Majah sun fidda hadisin shi. An Walid bin Zawran, daga Walid ibn Zawran. Wannan Walid bin Zawran, Imam Abu Dawud kaɗai fidda hadisin shi a cikin malaman kutubu sita kaf. Babu hadisin shi a Bukhari, babu hadisin shi a Muslim da Tirmizi da An-Nasa'i da Ibn Majah. Abu Dawud kaɗai fidda hadisin shi, kuma layyin hadisi ne. Malamai suna ainihin a cewa yana da rauni a wurin ilimin hadisi. An Anas ibn Malik anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama kana. Anas bin Malik ya ce annabi ya kasance alaihi salatu wassalam akaza khaffan min ma'in, ya riƙi ruwa a tafin hannun shi, fa adkhalahu tahta hanikihi, sai ya shigar da ruwan ƙarƙashin haɓan shi. Alhanaku shine haɓa, an gane ko? Jamin shi kuma hanak, jam'u taksir kenan ko? Hanak shine ainihin nan haɓa. To annabi ya ibi ruwa ya sa ƙarƙashin haɓan shi, fa khallala bihi lihiyatahu, sai ya tsatsefe ainihin gemun shi da shi. Wa qala, sai annabi ya gaya wa sahabban da suke kallon shi a lokacin, ya ce haka za amarani rabbi azza wa jalla, ya ce haka Ubangiji na umarce ni, azza mai buwaya, gagara misali kenan, mai karya masu karyawa, mai tankwara masu tankwarawa, shine azza, wanda ba a koyi da shi a cikin komai, shine gagara koyo, gagara misali, wa jalla maɗaukaki. Qala Abu Dawuda wal Walid bin Zawrana, shi wannan Walid bin Zawran rawa anhu Hajjaj bin Hajjaj wa Abul Malihi Arraqiyu. Abu Dawud ya ce shi wannan Abul Walid, al Walid bin Zawran, Hajjaj bin Hajjaj da Abul Malih duk sun rawaito hadisi daga wurin shi. Yana nuna cewa dai ana karɓar hadisin shi kenan ko? To a nan da annabi ce haka za a mara ni rabbi, haka Ubangiji na umarce ni. Malamai suka ce umarnin na mustahabbi ne, ba na wajibi ba. Ina fata an gane. Kada ka ɗauka wajibi ne sai ainihin, saboda malamai sun yi ta kai kawo wurin hukuncin gemu a wurin alwala. Zance mafi inganci shine tsatsefe gashin gemu mustahabbi ne, baya cikin farillan alwala. Babul masi alal imamati, babun da ke magana akan hukuncin shafa akan rawani. Al'imama shine rawani, jami'in shi al'ama'im. To malamai suka ce wani irin rawani ake shafa akan shi a lokacin alwala? Da yawa daga cikin malamai suka ce rawani ya kasu kashi biyu. Akwai rawanin da ake zamo kamar hula, yadda zaka cire hula haka zaka cire shi, haka ne ko ba haka ba? Suka ce wannan bai halatta a yi shafa akan shi, sai kana iya cire shi kamar da shi. Amma rawanin da yin shi in aka cire sai an sake ɗaura shi, shine ake shafan alwala akan shi. An fahimci wannan abin da ke dan da yawa ba san wannan bambancin ba. Suka ce idan rawanin da za a cire shi a ajiye, a sake ɗauka a mayar, za a yi shafa akan shi, hula ma ya halatta ai kenan, don ya zama daidai ke da hula wajen a saka da a cire.
An gane ko? Amma rawanin da yin shi akwai sai an warware wani abu, an kunce wani abu, to shi ne ya halatta in za ka yi alwala ka yi shafa a kan shi. Sannan malamai suka ce wannan shafan shin yaya yake? Wasu malamai suka ce a ba a ma shafa akan rawani. Wasu malamai suka ce za a yi shafa akan rawani amma ya zanto an shafe wani ɓangaren kai. Suka ce sai a yi haka da rawanin, misali kaga nan gashi ya fito, to in aka shafi nan sai a shafi kuma sauran. Ina fata an gane. Amma zance mafi inganci ya halatta a yi shafa akan rawani ko a shafa akan wani ɓangare da sauran gashin, kamar da ake shafan kan gaba ɗaya, duk uku ya halatta. قال حدثنا أحمد بن محمد بن حنبل قال حدثنا يحيى بن سعيد عن ثور ابن يزيد الحمصي عن راشد بن سعد عن ثوبان. ثوبان wani na daga cikin ma'aikatan manzon Allah alaihi salatu wassalam, ana ce mishi Sauban maula rasulillahi, wato bawan annabi alaihi salatu wassalam, masu masa hidima kenan. Annabi yana da masu hidima masu tarin yawa, akwai masu gadi, akwai wanda kawai shi aikin shi ebo ruwa in za a alwala, kawai aikin shi kenan. An gane ko? Akwai wanda aikin shi ya ɗauko masa sandan sa ya riƙe, akwai wanda aiki, kowa da abin da yake. Akwai division of labor kenan ko? Kowa an raba mishi abin da zai yi. Kaga daga cikin su akwai Malik bin Huwairis, shi yana hidimansa kada ya ɗauko buta ya kawo za a alwala, banda wannan ba abin da yake. Kuma sai ya zauna ba zai bacci ba, yana jira annabi ya tashi kiyamul laili, ya je ya ruwa kawai kawai aji. Aikin shi kenan, saboda tsaban ƙauna. Wata ran annabi ce ya kai Malik bin Huwairis, ko bacci ba ka yi, sal. Ya ce ka tambayi duk abin da kake so. Shi ne ma'anan sal, open check kenan aka bashi, ya rubuta duk abin da yake so. Sai ce as'aluka murafaqataka fil jannati, abin da nake buƙata kawai ina roƙon maƙwabtaka da kai a gidan aljanna. Sai annabi ya ce an baka, amma ka taimake da abu guda ɗaya, fa inni ala kasrati sujudi, ka taimake ni da yawan sallah, yawan nafilfili, yawan sujjada. Ina fata an gane. Wannan na cikin hadisan da malamai suke raddi akan masu cewa ba tarawihi sama da raka'a 11. Da annabi ya ce masa amma fa azumi kar kai sama da raka'a 11. Ina fata an gane. Ko kuma ya ce in ka tashi cikin dare kar kai sama da 11. Ya ce ala kasratin nafilati kenan. An fahimci wannan abin da kyau? Allah sa mu dace. Allahumma qala, ya ce ba'atha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sariyatan, ya ce annabi ya aika runduna. An ce sariyatan qit'atun ne min al-jaysh. In an ce jaysh shine sojoji, to sariya kuma a cikin sojojin daga 50, wasu ka ce ma daga 30 zuwa 300, 400, 500, su ake cewa ainihin sariya. Amma in suka haura haka sun zama jaysh, daga 500, 600, 700, dubbai, sunan su aljaishu. Ina fata an gane. Amma sariya suna daga 400 abin da ya kasa, wasu malamai suka ce daga 500 abin da ya kasa. Da annabi ya aika da wasu runduna, fa asabahumul bardu, sai suka ainihin tsinci kansu a cikin tsananin sanyi. Ka samu to idan ana sanyi fa, mu kan sai dai a ba mu labari, nan kwata kwata ba sanyi ake ba. Kai ko sanyin da ake a Madina nan ba a yi shi. Ina fata an gane. Sanyin da ake a Egypt rabin shi ba a yin shi a nan wurin. To shi sai suna maganan sanyin, kar ka ɗauka irin sanyin ƙananan ne. An gane ku, ai tsananin sanyi ne. To sai kasance sun tsinci kansu a cikin yanayi na tsananin sanyi. Falamma qadimu ala rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, da suka dawo Madina wajen annabi suka bashi labari, kai tafiyan nan fa an sha wahala, gashi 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 irin wahalan wajen alwala da muka sha. Amarahum, sai ya umarce su an yamsahu alal asaib, ai ba sai kun cire rawani ba, ku dinga shafa akan rawanin ku kawai. Wata sakhin, da kuma ainihin hufin ku, ba sai kun cire ainihin hufi ba in za ku yi alwala, kawai ku dinga shafa akan shi. To kaga a nan annabi ya sauƙaƙa musu cewa nan gaba in suka yi tafiya suka tsinci kansu a tsananin sanyi, kawai su dinga alwala suna ainihin shafa. قال حدثنا أحمد بن صالح قال حدثنا ابن وهب قال حدثني معاوية بن صالح عن عبد العزيز بن مسلم عن أبي معقل عن أنس بن مالك قال Ahmad ibn Salih, wannan mutumin waɗansu al-Misri, Imam Abu Dawud da At-Tirmidhi a cikin Shama'il da Imam Bukhari sun fidda hadisi shi. Ibn Wahab shine Abdullah ibn Wahab, daga cikin manyan ɗaliban Imam na Malik. Yace haddathani Muawiyatu ibn Salih, Muawiyatu ibn Salih al-Himsi, Muslim da al-Arba'a sun fidda hadisin shi daga Abdul Aziz ibn Muslimin daga Abi Maqil. Shi wannan Abi Maqil din rajulun ne majhul, ina fata an gane. Abu Dawuda da ainihin Ibn Majah sun fidda hadisin shi. To shi wannan Abdul Aziz bin Muslimin da Abi Maqil ɗin nan a cikin Abu Dawud nan kadai hadisin su yake, daga nan ba za ka ƙara gani sunan su ba har a gama littafin nan. Ina fata an gane, ku riƙe wannan abin da kyau. Abi Maqilin sabu majhul ne ma. An Anas ibn Malik kala ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, ya ce na ga annabi tawaddau yana alwala, wa alaihi imamatun qitriya, yana sanye da ainihin rawani qitriyatun wacce aka ainihin kawo ta daga ainihin Qatar. Qitriyatun nisba ne, an gane, kamar da ake cewa kaya Pakistan misali, ko a ce jallabiyan Morocco, ire-iren waɗannan. To qitriya din malamai suka ce Qatar din gari ne, amma Qatar ta yanzu ko wata Qatar ce daban. Zance mafi inganci in aka ce ƙitiri shine garurukan da suke ainihin Sahil, Bahrain, suke ainihin a menene Dolul Khalij, Gulf, waɗannan ƙasashen kaman Qatar, kaman Dubai, Imarat kenan, Bahrain, Kuwait, waɗanda suke wannan gaban kogin su ake kira da wannan suna. Saboda ita ƙasan Qatar ai ƙasa ce sabuwa wace 'yan tawaye ne masu kafa ta, inda ka san Sambisa misali. Ke sa wasu suke kiran Qatar da Sambisa. 'Yan tawaye ne na Saudiya suka gudu can, ya zama sun kafa gari, sai ya zamo ƙasa. Ke sa da Qatar da Bahrain ake ganin su kamar mallakan Saudi Arabia ne. Yasa har yau Bahrain Saudiya ke gadin Bahrain. Ina fata an gane, da sojoji da komai da komai, tana ƙarƙashin kulawan Saudi Arabia, amma ƙasa ce mai zaman kanta. Saboda in ba Saudiya ta ba su kariya ba, Shi'a za su ƙwace ƙasan. Ina fata an gane. To an kawo dai wannan rawanin daga wannan yankin, wani gari ana kiran shi da Qatar. To sai ya ce fa adkhale da min tahtil imama, annabi sai ya sanya hannun shi ta ƙarƙashin rawanin, fa masaha muqaddami ra'sihi, sai ya shafi gaban kanshi kamar yadda ne ɗazu kenan, sai ya haka, sai ya shafi gashin da kenan, daga nan kuma sai ya shafi ainihin kan rawanin gaba ɗaya. Walam yanqudul imama, amma bai warware rawanin nashi ba. Babu gaslin rijlaini. Akwai lokaci, Malam Usman? Minti na? Minti 2? A za mu yi karanta babin nan. Babu gaslin rijlaini, babin da ke magana akan wanke kafofi. Qala haddathana Qutaybah bin Sa'id qala haddathana Ibn Lahi'a. Wannan Ibn Lahi'a rajulun ne saduq, Imam Muslim da Abu Dawud da At-Tirmidhi da An-Nasa'i sun fidda hadisin shi, banda Bukhari da Ibn Majah. To bari in ba ku wani abu game da Ibn Lahi'a. Bewa daga cikin malamai za ga sun ce hadisin nan da'ifi ne, wa fi sanadihi Ibn Lahi'a, saboda a cikin sanadin shi akwai Ibn Lahi'a. To sai su ɗaliban hadisi suke ɗauka duk hadisin da aka ce akwai Ibn Lahi'a hadisin bai inganta ba. To Ibn Lahi'a saduqun ne a wurin malaman hadisi, kuma ba sa tuhuman shi da ƙarya ko wani abu, illa iyaka a ƙarshen rayuwar shi an yi gobara a gidan shi, ya zama duk littattafan shi sun ƙone. To sai ya zama hadisan da ya haddace su yake iya ba wa ɗaliban shi, wanda ya rubuta sun ɓata. To sai ake samun ikhtiladi, sai ya ɗauko sanadin wannan ya ba wancan matani, matanin wani lokaci canja ba, yana da harhaɗa abubuwa, saboda ga shekaru ga kuma littattafai sun ɓata. An gane ko? To sai malamai suka kasa hadisan shi kashi biyu. Akwai hadisan ɗaliban da suka ruwaito kafin wannan gobaran ya faru, duk wannan hadisan sun inganta. Hadisan da ɗaliban da suka ruwaito bayan an samu gobara a gidan shi, to malamai suna aiki a kai, sai su ga wannan hadisin in ya inganta ta wata hanya su ya inganta, idan babu wata hanya sai wannan a ce to wannan hadisin bai inganta ba, saboda tsoron zai iya ainihin samun wannan matsala. Ina fata an gane. Shine Ibn Lahi'a an Yazid ibn Amr an Abi Abdurrahman al-Hubuli an al-Mustawrid ibn Shaddad قال يتي رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم Yace na gama aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, idza tawadda'a, idan yana alwala, yadluku asabi arjilaihi, yakan sanya, yana tsatsefe yatsun kafan shi, bi khinsarihi, da wannan yatsan nashi, ƙaramin yatsan shi kenan, ita ce alkhinsar. To idan yana alwala ita yake sawa cikin yatsun kafan shi yana tsatsefewa. Ina fata an gane. Malamanmu na Malikiya suka ce musahabi ne ko? Suka ce na hannu, wasu suka ce wajibi, wasu suka ce sunna muakkada, amma na kafa suka ce musahabi. Kun san saboda me? Saboda an tambayi Imamu na Malik ana majalisin karatu, me zaka ce dangane da tsefe yatsun kafa a wurin alwala? Sai ce wannan ba a yi shi, ba mu da wani hadisi a kai. To akwai cikin ɗaliban shi Abdullahi bin Wahabi, shi kuma yana da hadisi a kai, amma Imamu na Malik bai san hadisin ba. Sai ce fataraktu hatta khaffa nas, sai na ƙyale Malik har sai da ɗalibai suka watse, ni na zauna ban tafi ba, sai da ya zama ba kowa. Sai na ce aka maka Allah, tambayin da aka ma ɗazu fa akwai hadisi. Sai ce ba ni hadisin, ci kala haddasana kaza har zuwa kan annabi. Da ya kawo hadisin, to Imamu na Malik likitan hadisi ne, kana kawo hadisi zai ce ya inganta ko bai inganta ba. Duk wanda ka kira ya san wane ne, haddasana kaza ya san shi ciki da bai, haddasana har aje kan sahabi. Yana gama faɗa ce haza hadisun hasanu, wannan hadisi ne mai kyau. Sai shiru bai ce washe gari an dawo karatu, ɗalibai sun taru, sai ce to tambayan da aka min jiya na ce babu hadisi, an samu hadisi. Qala haddasana wani. Ina fata an gane. Yana cikin abin da malaman hadisi ke ce mishi riwayatul akabir an sagair, ruwayan manya daga wurin yara. Malami ya roto hadisi daga ɗalibin shi saboda tsaban ikilasi da neman yardar Allah. Qala haddasani, ya ce ɗalibi na wane, ya nuna shi Abdullahi bin Wahab, sai ya ci gaba har zuwa kan sahabi. Ina fata an gane. To da wannan ne suka yi albarka duniya da lahira. Amma kai son shugabanci da son girma na banza da wofi. Ina fata an gane. Ba zai kawai kai ka nemi girma a wurin Allah. Yabon mai yabo ba abin da zai maka, haka sukan mai suka ba abin da zai maka. In Allah ya karɓa ka huta, kar kowa ma ya karɓa. Idan duk duniya suna following ɗinka suna yabon ka, wallahi aikin banza ne, za su kai ka nema su baro ka. Ina fata an gane. Za mu karanta sati mai zuwa insha Allahu, za ku ji abin da ya faru tsakanin Abdurrahman bin Auf da annabin rahama alaihi salatu wassalam. Ina fata an gane. Wanda annabi ya makara bai zo sallah ba, aka tura shi ya sallah. Annabi ya zo, shi Abdurrahman yana sahun gaba yana ba da sallah. Ku ji ya annabi yi, sahabbai hankalin kowa ya tashi. Sai Allah kai mu sati mai zuwa insha Allah. Abin da muka karanta na daidai Allah shi ba mu lada, inda muka yi kuskure kuma Allah mana afuwa. Subhanakallahumma rabbana bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka allahumma natubu ilaik. Muna godiya alai ciyama Alaji da dan Juma, ciyama na Hajas Foundation, ya kawo mana ziyara wurin wannan karatu. Ciyama, muna godiya, Allah ta'ala ya ba da lada. Shine shugabanmu a can, duk a ƙarƙashin shi muke. In ya ce a ja aya sai a ja. Ina fata an gane. Muna godiya, Allah ta'ala ya ƙara rayuwa albarka, Allah karɓa mana ayyukanmu, Allah ta'ala ya sa mu gama da wannan duniya lafiya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullah.